Yanzu dan Allah jama'an musulmi, a ce fom da za a saya na takara 100,000, miliyan 100, wai ba a saba faɗi ba. Abinka da talaka. Miliyan 100, miliyan 100, wai kuma sai ka ji wasu suna ribibin wai ni zan sayan masa, ni zan sayan masa. Ina haɗa ka da Allah, miliyan fa, duk da nairan Najeriya ta sha kashi, ai miliyan na da ɗan sauran kima a idan talaka. Ban ce a idan ka bayan labai, mu dai talakawa har yanzu tana da ɗan kima. Miliyan 10, 20, har 100. Yanzu honorable, da ka zo da miliyan 50 cikin talakawan anguwanku, la ilaha illallahu, ba anguwanku ba ma garinku, miliyan 50 ka zo da ita. Yanzu in ka ɗauki miliyan 1 misali, ka ce a anguwanku za ka raba 50,000 50 gida-gida, gida nawa za ka ba? Dubu gida 20. Miliyan 1 kawai, gida 20. 20 so 10 nawa kenan? 200. Miliyan 10 za ka ba gida 200. Kowane mai gida ka ba shi 50,000. Miliyan 10 sai ka ba da gida 200. To miliyan 10 sau 10, gida nawa kenan? 200 sau 10, eh? Gida 2,000. Za ka sai wani fom ne a baka izinin ka tsaya takara. Ku ji tsoron Allah. Kuma talakawan nan da kuke cewa su fito, su fito, su fito, su fito, wallahi wani bai da abin buɗe baki. Sannan ka ce wai za ka ƙwato masa ‘yanci, za ka danne masa ‘yanci. Mugu ɗan masara, ana goyonka kana gemu. Haba, haba, gayar ma'aqul, ya saba ma hankali. Kuma wai ribibi ake, kowa na so ya saya. Wanda ya lala miliyan 100 ya sai fom, in ya zo kuma neman a zaɓe shi, nawa zai kashe? Eh, wannan takaddan da zai cike ne a ce ka yadda, an yadda ka zo ka yi takaran a ƙarƙashin jam'iyya, ko ka ci ko kakka ci ma an ci kuɗin. Ko ka ci ko kakka ci an ci kuɗin, kuma ka ci duka lahira. Wallahi da wuya wanda zai bi kuyaye noma ya ɗauki wannan kuɗin ya bayar. Kuɗin talakawa ne, ko ka yadda ko kakka yadda. Mr. Honorable, kuɗin talakawa ne. Yawwa, ka bayan kuma ka ci duka a lahira. Miliyan 100 wasa ne? Kun mai da talakawa tattaka, kuna tozo, kun bar talakawa da ɗan wuya. Saboda Allah. Wannan ma ake ce min wai malaman firamare ba a biya su na watan jiya ba, amma an ce wai an ɗan so maganin alat yanzu. To ka dubi irin wannan aiki, 30,000, 30,000, amma an kasa ba talaka, ana zara miliyan 100 wai za a sai takaddan zaɓe. Haba, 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 ainal muru'a wa ainal haya? Ko kunya ma ba a ji? Wallahi abin kunya ne, amma wanda yake ya bushe idan shi bai jin kunya. Allah ya ganar da su. In dai ban ma Allah laifi ba, ina ruwana? An ce maka ina jiran wani ya kamun buhun masara ko na shinkafa? In ma Allah laifi shine damuwata, ko in faɗi ba daidai ba, In na yi ƙarya shi kenan na saba ma Allah, zan damu. Amma abin da na faɗi haƙa'iq ne sabita rasikha rasuhal jibal. Ko ba wanda abin da na faɗi ba ku sani ba ne? To menene kuma wani abin na kyama? A gaya mun honorable ɗin da nake jiran shi. Ha? A hannun Allah nake nema. Wa fis sama'i rizqukum. Ha? A duk ƙyale wannan. Ni dai bana sauraron wani. Arziki kuma na Allah ne. Yanda yayi matanko zai iya mabuba. Ha. Wallahu almusta'an. Wa annahum yaqulun.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Wa annahum, waɗannan mawaƙa, yaquluna ma la yaf'alun. Zaka ji suna zantuttuka, suna faɗin abin da ba shi suke aikatawa ba. Maƙaryata ne. To mu kuma a musulunci laifi ne babba an yi khalifa taqwaka fatwaka. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah yana tir da duk mai imanin da zai buɗe baki ya faɗi abin da ba shi zai aikata ba. Sai laifi ne babba a wajen Allah ku ɗora faɗin abin da ba shi za ku aikata ba.